هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a cikin wannan masallaci mai albarka na ƙofar ƙauren Katsina, wanda aka fi sani da suna Kandahar, a kuma wannan ainihin abin nan maraicen ranar Asabar ta 19 ga watan Ramadan, wato watan tara na wannan shekara ta dubu ɗaya shano wala ya ake yin jumping ne haka. Muna ganin watan yana gudu, ku kuma kuna ƙara a juna tura shi. 18 ga watan Ramadana na wannan shekara ta 1434, wato Asabar, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, tabbatacciyar hijira rubutatta wadda babu shakku a kanta, wanda ya dace da lissafin watan albashi, wato wani bakwai, watan bakwai kenan, 26 ko ga watan bakwai na wannan ainihin abin shekara ta 2013. 27 ne ko? Ga lalle an samu matsala. Shekarar ma ta 2913 aka rubuta. Azumi. 2917. 2913. Shekara ta 2013 hijirar miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihin ya inganta. 27 ga watan bakwai, shekara ta 2013 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihin ya inganta. To jama'a, barkanmu da sake saduwa har yau. Karatunmu yana nan a shafi na 433, wato a Suratul Anbiya, a aya ta 112. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi bayani jiya. Saboda haka waɗannan ayoyi waɗanda su ne na ƙarshen ita wannan sura, da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu karanta su yau, sannan mu shiga ainihin abin sura ta gaba.
Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب.
Na'am.
فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Na'am.
ذلك بأن الله يحيي الموتى. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Na'am, sadaqallahu alazim. To yan uwa, yau ma dai kamar jiya yara suna ta rige-rige, kowa yana son ya fara miko sadaka shi. Allah ya taimake mu. Kuma ga abin nan, ga wani bawan Allah ya kawo wata riga sabuwa, wani irin yadi ne gangariya mai kyau. Ni da kaina na yi sha'awar yadi.
Amma ya ce marayu yake so a baiwa fi sabilillah. Allah ya saka da alkhairi. Ina so in yi amfani da wannan dama sanar da ku kuma mu yi godiya, mu yi addu'a ta musamman. A ƙungiyar Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta rubuta wa gwamnatin jihar Katsina cewa kamar yadda aka rubuta wa jihohin nan, kowace jiha akalla ta ɗauki nauyin ta guda ɗaya a Sunna TV. To an rubuta kuma an kai, an bani labari cewa gwamna ya yi approval kuma na awa guda, kuma muna sauraron approval ɗin mu ga yaya da ta ina ne zai abin nan. Amma dai an ba mu tabbacin cewa gwamna ya yi approval. Saboda haka, kamar yadda muke yi dai kowane lokaci, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya musu sakayya da alkhairi, kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Bayan wannan kuma, jiya mun karanta wannan aya wadda Alaramma ya karanta yanzu, kuma zan so ya sake karanta ta, aya ta 112. Allah Maɗaukaki ya ce me, Alaramma?
قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Ko kuma a karanta qala rabbu hukum bil haqq.
قال رب احكم بالحق.
Shi kuma Alaramma ya ce
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Wato ko dai ana ba da labari ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi ne ƙala, manzo mai tsira da aminci ya ce, me ya ce? Addu'a ya rabbi hukum, ya Ubangijina, ka yi hukunci. Ko kuma umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala yake baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da Allah ya karanta, qul rabbihkum, ya wato ya Muhammad, ka ce ya Ubangiji, ka yi hukunci tsakanina da su waɗannan masu ƙaryatawa bil haƙƙi, da gaskiya. Ku lura da wani abu, ita wannan sura ta Anbiya, wato bayan zahirin abin da take karantarwa shine tabbatar da cewa addini guda ne manzanni suke kai baki ɗaya na Islam, addinin da yake tabbatar da tauhidi, dukkansu a kan shi suke. Na biyu, babban aikinsu da'awa, to kuma ba a yin da'awa sai da jarrabawa. Saboda haka dukkansu Allah Maɗaukaki yana jarraba su. Sannan Allah Maɗaukaki ya ba mu wani darasi akan al'amuran da'awa wanda waɗannan manzannin suka yi, shine me? Dauriya da juriya da haƙuri. Sannan sakamakon dauriya da juriya da tsayuwa da jajircewa, wato wani nasara take biyo baya. To amma wani sirri, kafin nasarar ta zo, to sai an bayyana mana manzannin sun fuskanci Allah, sun yi addu'a. Da sun yi addu'a kuma sai Allah Maɗaukaki ya amsa musu. To don haka ita abin nan surar, wato gaskiya akwai ababen lura da abubuwan da za mu amfana da su, waɗanda mu irin mu da muke fagen da'awa ɗin da kuma sauran al'umma ma waɗanda Allah Maɗaukaki ya yi musu baiwar musulunci su sani cewa akwai jarrabawa, sannan abin nema a yi dauriya, a yi haƙuri, kada a kauce hanya. Tabbas in ka daure ka tsaya a daidai, za ka ga taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kada a manta da addu'a akan kowane irin ainihin abu ne. Alheri kake nema, Ko kuma wani sharri ne kake jin tsoron zai cutar da kai abin nan, to kada a manta da addu'a. Kaga bayan da duk aka yi maganan irin su Annabi Ibrahimu alaihi salam, aka kai subhanallah, aka yi maganan su Annabi Musa, aka kawo bayanin su Annabi Ayub, su Zakariya da Yunus da sauransu, aka bayyana mana irin gwagwarmayar da suka yi da kuma irin dauriyar da suka yi da irin baiwar da Allah ya musu na amsa addu'a da taimaka musu da ba su nasara. To sai aka zo ana bayani da kan shi da kanshi shugaban, wato ainihin uban tafiya ɗin, Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da kanshi sai da ya addu'a. To kuma addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gare mu, mu al'ummar shi, a cikin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ɓoye suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'o'i a ainihin cikin gida, ya yi addu'o'i a masallatai, ya yi addu'o'i a fagen da'awa, ya yi addu'o'i a lokacin aikin hajji, ya yi addu'o'i a lokacin umra, wajen ɗawafi, wajen sa'ayi da sauransu. Ya yi addu'o'i hatta a fagen daga ana gab da fara shiga yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'o'i. Ku duba tarihin da addu'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ranar Badar. Wannan yana gwada mana muhimmancin addu'a, cewa mu al'ummar musulmai bai kamata mu yi sakaci da addu'a ba. Bayan nasara ta tunkuɗe sharri da nasara ta jawo alkhairi da addu'a take da shi, to har yanzu tana da matsayi akan ainihin wato ibada. Don haka ne hadisi yake cewa addu'a'u mukhul ibada, ma'ana addu'a ita ce ɓargon ibada. To da haka za sallah tana cike da addu'o'i, azumi yana cike da addu'o'i, haji yana cike da addu'o'i. Kana ma batun aikin haji, tun daga lokacin da ka shiga niyya har ka gama, ka zo aski, ana maka aski, kana azkar, kana addu'o'i har lokacin da zaka kammala. Hatta jifa da zaka yi na ƙarshe, zaka kammala shi ne da ainihin bismillahi Allahu akbar, azkar. A wajen jifa akwai waɗanda ake yin addu'a da an yi a tsaya a yi addu'a, akwai wanda ba a yi. To ala ayyati halin dai, ina so in gwada mana wannan surar ta zo ƙarshe, amma ku lura da irin rufewar da ta yi. Shi da kanshi jagoran tafiya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi addu'a, ya kuma sami umarni ya yi addu'a. Saboda haka mu ma mu riƙa yin addu'a, mu riƙa aiwatar da umarnin da Allah Maɗaukaki ya umarce mu na yin addu'a. Sannan addu'ar kada a keɓance ta sai a wani lokaci kawai ko sai a wani wuri kawai. Amma fa kada mu manta akwai lokuta da kuma wurare da wasu halaye da Annabi ya faɗakar da mu, lokuta ne ko halaye ne ko wurare ne na amsar addu'a. Saboda haka bai kamata mu riƙa asara su, muna barin su haka kawai a banza, muna yin waɗansu abubuwa ba tare da mun amfani da wannan lokacin ko wannan wurin ko wannan yanayin mun yi addu'a ɗin ba. Domin amsar addu'a yana da fa'ida sosai gare ka kai kanka, rayuwarka a duniyarka, zuriyarka, dukiyarka, iliminka, kasuwancinka, da kuma uwa uba wato lahirarka, tun daga lokacin amsar rai har zuwa shiga aljanna. Sau da haka addu'a kada mu ɗauke ta da wasa, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kala rabbi hukum bil haqq. Manzo mai tsira da aminci ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ina roƙonka kai hukunci tsakanina da waɗannan masu ƙaryatawa bil haqqi, da gaskiya, kamar yadda sauran manzanni da kansu suka yi ire-iren waɗannan addu'o'i. Alarma in zai tuna a Suratul A'rafi aya ta 89, Allah Maɗaukaki yana ba mu wannan kisa ɗin, yana cewa suna cewa me? Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq.
ربنا فتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Wato kusan ainihin abin da kowane manzo Sai ya yi addu'a shigen irin wannan cewa: Rabbana, ya Ubangijinmu, aftaha bainana, ka yi buɗe, ka yi hukunci, ka rarrabe tsakaninmu, wa baina qaumina, da kuma tsakanin mutanenmu, bil haqqi, da gaskiya, wa anta khairul fatihin. Ya Allah, kai ne fiyayyen masu yin hukunci, fiyayyen masu rarrabewa. Ka ainihin rabe waɗanda ke kan gaskiya, ka bayyana su, ka taimaka musu, ka rabe waɗanda ke kan ƙarya, ka bayyana su, kuma ka ɗauki matakin hukunci a kansu. Ba mu ainihin ko shakka, Allah subhanahu wa ta'ala ya yin hukunci sai da gaskiya. Alhaqqu subhanahu yubayyinu lana, Allah wanda shine alhaqqu shi da kanshi yana bayyana mana cewa shi zai yi hukunci da gaskiya. Saboda me? Li'annana aishna fi duniya, mun rayu a duniya, wa ra'ayna kasiran min al-batil, mun ga da yawa daga cikin barna da mabarnata da maƙaryata. Mutane sun riga sun saba da ƙarya, sun ɗauke ta, sun ainihin maida ta riga tare da su, ta zama abincin abinci, ta zama abin gwaninta. Don haka mutane sun ɗauke ta tamkar ma wato wani lokaci ta fi gaskiya ɗin. Faka annana li awwali marra nasma al-hukma bil haqq, sai ana gwada mana a ayar kamar wannan shine farkon da muka ji cewa yi hukunci da gaskiya. A jimlace, manzo mai tsira da aminci ake umarta a wannan ainihin abin nan aya, kuma ya ainihin wato ɗabbaka umarni, shi dama mai bin umarni ne, yake cewa: ya Rabbi, ya Ubangiji, ina roƙonka, iqdi bainana wa bainal qaumil kafirin bil haqq, yi hukunci tsakaninmu da tsakanin waɗannan mutane kafirai da gaskiya, wal adli, da adalci. Fa qawluka haqqun, maganar ka gaskiya ce ya Allah, wa antal haqq, kuma kai ne gaskiya, wa wa'duka al haqq, kuma alƙawalinka gaskiya ne, wa hukmuka al haqq, kuma hukuncinka gaskiya ne, wala tuhibbu illa al haqq, kuma ba ka san komai sai gaskiya. Ya Allah, muna roƙonka kai hukunci tsakaninmu da tsakanin mutanenmu masu ƙaryata mu, masu ainihin kafircewa da masu ƙagowa 'yan bid'a da sauransu da gaskiya, kamar yadda manzonka ya irin wannan addu'a. Da manzo mai tsira da aminci ya yi wannan addu'a, tamkar yadda kuka sani waɗancan annabawa da suka yi, Allah ya amsa musu. Kun ga Ayuba da ya shiga hali, da ya addu'a, Allah yake ba mu labari: wa Ayyuba izna da rabbahu anni massani ad-durru wa anta ahkamul hakimin. Sai Allah ya ce mai alarma: fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Sai muka amsa mishi, muka yaye abin da ya same shi na cuta. Don yi me? Don ya roƙi Allah, ya roƙi Allah tare da tabbacin cewa Allah zai amsa. Don kada ka zo kana roƙon Allah ka riƙa shakku, anya ko Allah zai amsa, anya wannan addu'a ko Allah zai yarda ya bani kaza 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 kaza. Kana addu'a kana wato kana shakku Allah ba zai iya yi ba, ko kuma a'a kai baka isa ya maka ba da sauransu. Yana daga cikin sharruɗan addu'a ka roƙi Allah kana da yaƙinin da yardar Allah, Allah zai amsa. Kun gane ko? Saboda haka manzonin Allah ba su da shakku. Ya ishe mu misali Annabi Musa alaihi salam, da ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya amsa mishi, ba shi tabbacin cewa zai samu galaba, zai tserar da shi, zai halakar da Fir'auna da sauransu. Suna tafiya, rundunar Fir'auna da makamansu da duk abin da suke iyawa da barazana da sauransu, sun sako Musa da mutanen shi gaba. Annabi Musa da mutanen shi sun je ga gaba ba kowa sai teku, bayan mutanen Fir'auna ba su da ƙarfi, ba su da makamai, ba su da kowa. Mutanen Annabi Musa suka karaya, suka ce wa Annabi Musa: inna lamudrakun, lallai mu Abin ababen riska ne, ga su nan mun gama yawo. Annabi Musa da ƙarfin imanin shi ya san ya roƙi Allah, Allah ya ce ba zai yiwu ba.
قال كلا
Annabi Musa ya ce sam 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 ba zai yiwu ba. Inna
إن معي ربي سيهدين.
hakika Ubangiji na yana tare da ni kuma zai shirye da mu. Da yadda Allah subhanahu wataala Allah zai tsira da mu. Me ya faru? Sun halaka? Mutanen Fir'auna sun same su sun halakar da su, sun rasa samun mafita, sun ji tsoron Allah. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Na'am. Can kuma ya ce yaj'al lahu min amrihi yusra. A can kuma ya ce me?
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Saboda haka inda ka ji tsoron Allah, duk irin kunci da kai da damuwa da tashin hankali, sai Allah ya kawo abin sauƙi ya sauƙaƙe maka.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Kuma duk wanda ya ji Allah, ya ji tsoron Allah, duk irin ainihin talalar da aka yi mishi da surkukin da ya shiga da irin tashin hankali da su, in dai ka ji tsoron Allah, ka yi abin da Allah ya ce, ka roƙi Allah, to yaj'al Allahu makhraja, Allah zai sanya maka mafita ta yadda ba ka tsammani. Yarzuquhu min haythu la yahtasib, ta inda ba ka tsammani, ya fidda ka ta yadda ba ka tsammani, ya azurta ka ta yadda ba ka zato ba ka tsammani. Shi Allah Maɗaukaki qadirun ne ala kulli shay, fa'alun ne lima yuri, yana da iko ya komai, kuma yana da ainihin ikon ya aikata duk abin da yake so. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya sami umarni daga Allah Maɗaukaki, wannan tekun da ta halakar da wato ainihin da su Fir'auna suke jin tsoro, wannan tekun da ta tserar da kai kana jariri, wannan tekun ka ɗauki sandarka ka buga ta, tekun da ba mutum ba har dabbobi da sauransu suna jin tsoron shiga, ka buge ta da sanda ka ga ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Yana bugarta da sanda fanfalaka kana kullu menene firkin ka taudil azim.
كالطود العظيم.
Yana buga sanda akan teku, teku ta sami umarni ta dare, ta dare kowane ɓangare sai zama tamkar wata katanga mai girma wadda Allah ya kare wannan ɓangarorin ruwa da ita. Ga hanya busassa, sai da Allah Maɗaukaki ya ba shi umarni ya ce, me ya ce akan hanya?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Ba wannan ba, al'ardu menene ya bisa ko? Hanyar ma sai da ya ce shiga busassiya ce, ba taɓo ba ne, ba laka ba ne. Eh? Ko ba haka? Ko aya ba ta yi bayani ba? Allah rama ya shiga abin nan. A yi sikanin a kawo mana ita wannan aya yadda take. Na'am. Ko babu ita a cikin Alkur'ani mai girma? Aha. Sake karanta mu ji. Ita ce.
فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا
Ya basa ta fito ko ba ta fito ba?
لا تخاف دركا ولا تخشى.
Allah ya ce ka buga abin nan sanda, ka ainihin abin nan samu musu hanya a cikin teku, hanyar kuma yanzu yanzu kuma ta kasance busassa, sannan ka bi da kai da mutanenka ku ƙetare. An yi haka ko ba a yi ba? An yi wannan, kuma tarihi ya rubuta. Yanzu abin tambaya shine, ina su Fir'auna masu ƙarfi, masu fada, masu gwamnati, masu dukiya da suka biyo su suna son su take su, su kace-kace da su, su cinye? Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba mu labari, Fir'auna da ya ga su Annabi Musa sun ƙetare, ya manta bai san Allah ba, ya ainihin ɗauka cewa ai shi ma kamar su ne. Saboda haka da Fir'auna da rundunarsa su ma suka kutsa za su bi wannan hanyar da su Annabi Musa suka bi don su ƙetare. Su Annabi Musa sun fita sun ƙetare, su Fir'auna suna tsakiya. Allah ya sake baiwa teku umarni, ya ce teku ta haɗe ta halakar da Fir'auna da rundunar shi, kuma wallahi abin da ya faru kenan. Fa'agraqna ala fir'aun, fa'agraqna fir'auna wa junuda, da shi da rundunar shi aka halakar da su.
Allah ya tserar da gawar Fir'auna don ta zama aya, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, summa nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu tserar da kai da jikinka, ma'ana ba ruhi ba, gawarka don ta kasance aya, abin lura, abin wa'aztuwa, abin mamaki ga waɗanda za su biyo bayan ka, azzalumai marasa tsoron Allah, waɗanda za su yi tsammanin sun gagari Allah, mulki dindindin, sai su karya wanda suke so, su ainihin abin nan tada wanda suke so, su azurta wanda suke so, su talauta wanda suke so, su ɗauki aya. Arziki na Allah ne, talautarwa Allah ne, ɗaukakawa Allah ne, gaskantarwa Allah ne, ba gwamnati ba, ainihin sojoji ba, 'yan sanda ba, ba yawa da sauran ire-irensu ba. Wannan in akwai wani ainihin tasiri na waɗansu abubuwa da Banu Isra'ila suka yi, to ainihin tasirin addu'a, roƙon Allah yana ciki. To da ka duk wanda yake roƙon Allah ya samu tsira, ya samu alherin duniya da lahira, ya samu arzikin duniya da lahira. Duk wanda ya bar addu'a, ya wulaƙanta addu'a, ya yi wasa da addu'a, Allah ya haramta wa addu'a, ya shiga bala'i, tashin hankali da sauransu. Sai dai kawai Allah ya tajarraba shi, mulki ya kasa, dukiya gata, amma ya rasa yadda zai ne, ta zama bala'i. ‘Ya'yan gasu nan su zama musiba, su zama hawan jini da tashin hankali da sauran ire-irensu. Saboda haka jama'a, mu riƙe addu'a, yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da Allah ya umarce mu mai koyi da shi ga manzo da kuma manzanni, kamar yadda ainihin kuka caji ana karantawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarni a cikin wannan aya, ya ce, Kul, ka ce, rabbi, ya Ubangijina, kai hukunci bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin, kai ne fiyayyen masu hukunci. Yan uwa, yayin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi addu'a, fastajaba Allahu hadha du'a, sai Allah ya amsa wannan addu'a. Wa hakama bainahum fid dunya qabla al akhirah, yayi hukunci tsakanin annabi da sahabbai da kuma kafirai irin su Abu Jahal, irin su Utuba, irin su Umayyah bin Khalaf da sauran ire-iren su tun a duniya tukunna kafin a je lahira su ɗanɗani azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Kun karanta tarihi, kun san abin da ya faru a waqa'atu Badar, yaƙin Badar. Aya ce ga masu hankali. Ku karanta tarihin Badar ku ga mutum nawa ne, me suka fito yi, su arnan su nawa ne, yaya suka yi, wani irin alfahari suka yi da sauransu. Amma a ƙarshe me ya kasance? Allah ya taimaki Annabi Muhammadu da sahabbai a wajen yaƙin Badar ko bai taimake shi ba? Allah ya gaskiya ko bai yi ba? Ya taimake shi. Sannan ku karanta yaƙin Khandak, ku yi kallon abin mamaki. Yaƙin Khandak da ainihin muna iya kiran shi wato ya yaƙi ne irin na coalition na arna, na kafirai a wannan lokaci, muna iya cewa na duniya, kamar irin yadda yanzu Amerika ko Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi kira cewa kowace ƙasa ta kawo sojoji kaza, za a je a yaƙi ƙasa kaza, irin yadda aka yi Afghanistan, irin yadda aka yi Iraki da sauransu. Irin wannan gangamin aka yi, aka tattaro kafirai da makamai da menene, suka zo suka kewaye Madina. Musulmai ba su san yadda za su yi ba, suka rasa inda za su kai sa kansu, hankali ya tashi, hatta sai da aka kai ga an tona tsanya yadda za a yi a kewaye Madina, saboda a lokacin kawai batun kariya ne ake yi gaba ɗaya, har ta kai ga munafukai sun samu dama da za su sa shakku a cikin ainihin zukatan mu'minai. Har annabi ake faɗawa, kamar yadda mun karanta muku a nan wurin, daga cikin ainihin tasiri na hasbunallahu wa ni'mal wakil, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu labari, inna nasa, wato alladhina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فلا
Na'am, fazadahum iman, fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Na'am. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari, yana nuni mu yi izina, izina wajen ainihin tasirin ƙarfin imani da kuma yin addu'a, wanda ita da kanta yin addu'ar yana daga cikin imani.
Yana cewa waɗannan mutanen, wato annabi da jama'arsa, waɗanda annas mutane munafukai da sauransu suke faɗi musu cewa innan nasa qad jama'u lakum, hakika mutane sun yi muku gangami, sun taru, wato sojoji na haɗin gwiwa na arna da arnanci suna nan sun kewaye ku, fakhshawhum, ku ji tsoronsu, ku yi hankali da su, za su halaka ku, za su gama da ku. Wannan magana da shike annabi yana jagorancin al'umma ne musulmai waɗanda suka yarda da Allah, ya san abin da Allah ya faɗi a kan addu'a da kuma kan imani da kan dogaro gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba mu labari wannan magana da aka faɗa musu, maimakon ta karya musu gwiwa, ta sa musu kasala da ainihin tsoro, su rasa yadda za su yi, su wayo Allah da sauransu. Me suka ce? Fasadahum imana. Wannan labarin na karya gwiwa, fasadahum imana, sai ya ƙara musu imani, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu dogaro ga Allah da samun ainihin ƙarfin gwiwa wajen cewa lallai akwai nasara. Ku duba irin halin da suke ciki. Wa qalu, abin da kawai suka ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'ana Allah Maɗaukaki ya isa. Hasbunallah, Allah ya ishe mu. Daga nan Bahaushe ya samu Allah ya isa. Don haka a Kano, duk abin da ba Kano ya yi maka, in ka ce zan maka Allah ya isa, zai ce a a a, don Allah kai haƙuri. In ma haƙuri ne zai baka, in cuta ya maka zai ƙoƙari ya maida maka. Saboda ba Kano ya san tasirin hasbunallahu wa ni'mal wakil, saboda musulmi ya san tasirin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka ne Allah Maɗaukaki yake ba mu labari don mu zama mun yi koyi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk bala'in da ya taso, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku duba abin da yake faruwa a Masar yanzu, wato abin da kawai yake yawan fita a cikin mutanensu, manyan da yara da sauransu, waɗannan 'yan Ikhwan Musulmi ɗin da sauran masu kishin musulunci, shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko nafila aka yi irin wannan tahajjud, amin, tarawihi da suke yi, da an yi sallama, hasbunallahu zaka ji ana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mata hasbunallahu wa ni'mal wakil, maza hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, wallahi wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ba kalmar banza bace, tana da tasiri, tana da fa'ida, tana da ainihin abin da matsayi. Shine in ba kuma ta ba wancan karan da muke bayani akan addu'ar Annabi Yunus, na faɗi muku cewa ko irin azzaluman shugabannin nan ne kuke da su, mawaran Allah masu wulakanci da sauransu, ku riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk yayin da za ku kana da su, ku karanta wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ku ga irin tasirin da za ta yi. Saboda haka wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil makami ne, taska ce, ainihin jari ne ga wanda yake mumini. Manyanmu da yaranmu, maza da mata, kada mu riƙa yin wasa da ita. Wannan misali ne daga cikin misalai na nuna ainihin wato tasirin addu'a, kamar yadda muka yi muku bayanin Annabi Musa alaihi salam da mutanen shi masu rauni da suka dogara ga Allah, suka yi addu'a, Allah ya tsere da su. Kuma ainihin Misira da gidan da Fir'auna ya zauna, da irin ainihin kayan da aka yi na mulki, da hatta ainihin wato yanayin fadar da sauransu, da ainihin ita da kanta gawar da makamantan ire-irensu. Idan ka tafi abin da Masar, ka ce kana son a kai ka gidan tarihi, za a faɗa maka ga fa asar nas, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗi, kam taraku min jannatin wa uyun.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Menene Allah ya ce? Na'am. Wa ni'matin. Da suka barta sai me ya faru?
وأورثناها قوما آخرين.
Allah Maɗaukaki ce da yawa taraku suka bar min jannatin, gonaki, lambuna na alfahari, wa uyun, da ainihin wato maramarai na ruwa, ƙorami da sauran ire-irensu, wa zuru, da ainihin wato shukoki irin su alkama, gonaki na irin su alkama da shinkafa da makamantan ire-irensu, wa maqam, da wuraren zama, manya-manyan fada, palace palace, da ainihin manya-manyan gidaje da wuraren hutawa da sauran ire-irensu, da ni'imomi ga sunan iri daban-daban. Allah ya ce kazalika wa awrasnaha qauman akhari. Abin da ya faru kenan, muka gadar da waɗannan abubuwan na ni'ima, gonaki da sauransu ga wasu mutane.
Wasu ne yanzu a Masar ɗin ba su ba. Sannan Nil ɗin da Fir'auna ya ce wa hazihil anharu tahti min tajri min tahti.
وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Ya ce tekunan ma ƙarƙashin ikonsa ne suke, suna gudana ne ƙarƙashin shi. Ko kuma ya ce ba ku gani ne?
أفلا تبصرون.
A can wani wuri Allah ya fassara waɗanda suka yi addu'an nan, waɗanda aka cuta, waɗanda da suka daure sa alaihi salam, su suka gaje wannan abin da Fir'auna ya gina, irin ainihin wato a gidajen da sauran ainihin ababen alfahari da makamantan ire-irensu. Ko babu ayar da ta bayyana wannan? Don mu gane tasirin addu'a, mu gane Allah mai amsar addu'a ne, mu gane da Allah ya ce ud'uni astajib lakum ba wasa ba ne yake yi. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, masu girman kai.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Wanda bai yin addu'a ya zama mai girman kai.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ya ce lallai waɗannan masu yin girman kai, don in ba ka yin addu'a ka ga da kai ka wadatu da kanka, girman kai ne wannan. Ya ce waɗannan waɗanda suke yin girman kai an ibadati, daga barin wannan bauta tawa, wato addu'a, sai yadkhuluna jahannama dakhirin. In sun koma wurin Allah za su shiga wuta, kuma tun da girman kai suka yi da ɗagawa da sauransu irin Fir'auna, za su shiga wutan ne dakhirin, kaskantattu, wulaƙantattu, azilla. Wannan magana abin da zai faru kenan. Da Allah ya ce zai halakar da su, ai waɗancan mutanen wancan zamanin gani suke ba zai yiwu ba. Suna ina yanzu? Ya halakar da su, sun zama mai, sun zama tarihi. Ya gadar wa suwa? Ya gadar wa mu'minan da aka kaskantar, aka bautatar, aka wulakantar. Ya ce kazalika wa arsalnaha bani Isra'il. A nan fitowa ya fili ya ce su banu Isra'il ɗin nan, waɗannan mutanen Annabi Musa alaihi salam, waɗannan da aka bi ana so a halakar da su ɗin nan, ya ce su ne ya gadarwa. Saboda haka jama'a, wannan darasi ne mai amfani, kada mu riƙa yin sakaci da shi. Ban gane ba ko kuma ban fahimta ba. Shin kun gane wannan darasin, kun fahimce shi ko ba ku fahimta ba? Na ga kun yi shiru. Kun gane? To da haka kada mu yi wasa da addu'a. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, wato kamar yadda muka yi bayanin Khandak, irin wannan aya ta faru a Hunain da kuma wurare da lokuta daban-daban. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana cewa me? Allah maɗaukake ce wa rabbunal musta'anu ko alama tasifun. Yaya aya take ne?
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, annabi mai tsira da aminci ya ce wa rabbunar rahmanul musta'an, kuma Ubangijinmu shine mai rahama ɗaya kenan, almusta'an kuma abin neman taimako a wurin shi, shine muke neman yayi mana rahama ya kuma taimake mu. Don ma'anar ainihin almusta'an ai shine almatlubu minhu al'ana, wanda ake neman taimako daga wurin shi. Kamar yadda muka ba ku bayani, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana irin abubuwa na wulaƙanci da ƙasƙanci da izgili da ɗagawa da ainihin abinan ƙoƙarin ƙasƙantarwa da wulaƙantarwa wanda aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An nuna shi ba kowa ba ne, shi ba wani abu ba ne, bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza. An ma gwada cewa shi maƙaryaci ne, an gwada cewa alƙur'anin ma ƙarya ne, an gwada cewa shin Allah ma gaba ɗaya ai ba gaskiya ba ne. Amma kuma kamar yadda sauran annabawa suke faɗi, in muka duba kisar Annabi Shu'aibu alaihi salam, ya karanta wannan addu'a yayin da al'amura suka kai yadda suka kai, ya ce rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq.
ربنا فتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Na'am. Ya ce rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq, ya Ubangiji kai hukunci tsakanin mu da mutanenmu da suke karyata mu da gaskiya, wa anta khairul fatihin, kai ne fiyayyen masu hukunci, masu bayyana gaskiya, masu ba da nasara da galaba akan masu gaskiya. Iftah, wato kai hukunci ya Allah, A nan ‘yan uwa musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙalubale, ya samu ainihin abin nan ƙalubale iri daban-daban. Kamar yadda muka faɗi muku, wani wurin sun ce Annabi Muhammadu maƙaryaci ne, wani wurin suka ce mai sihiri ne, wani wurin suka ce mawaƙi ne, wani wurin suka ce ƙur'anin ƙarya ne, wani wurin suka ce wani ainihin yaro ne ba ajame ma ya koyar da shi. Gashi nan dai iri daban-daban da sauran ire-irensu. So da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mai da al'amari ga Allah, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Shine yake cewa wa rabbuna Rahman, kuma Ubangijinmu shine Ar-Rahman, mai rahama. Ya Ubangiji mai rahama, muna roƙonka taimakonka, kai ne almusta'an, abin neman taimako, ala ma tasifun, akan abubuwan da kuke siffantawa ku waɗannan kafirai na daga ƙarya, da cewa annabi mai sihiri ne, da cewa annallah takhadha waladan, Allah ya riƙi ɗa, da cewa alqur'anu shi'irin, alqur'ani waƙa ne, da sauransu. Don haka ne Shekuna Muhammad al-Amin ash-Shinqiti ya fassara wannan aya, ya ce ai ma'ana ala ma tasifun, ai ala ma tasifunahu bi alsinatikum, abin da kuke siffantawa da halshen ku. Jam'in halce me kenan? Me jam'in halce? Halsuna ko? Harshe kawai ko? To ba sai an yi jam'in shi ba. Eh, to harshen ku an san da yawa kenan, ba ɗaya ba ne. Ina fata an fahimta. Na ƙaryatawa da kuke yi da ƙarya da kuke faɗi. Ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba, a can wata aya.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام.
Kada ku riƙa faɗi da abubuwan da harshen ku
على الله الكذب.
Ya isa, abubuwan da kuke faɗi kuna siffantawa na ƙarairayi da harshen ku, cewa wannan halas ne, wannan haram ne. Ka dai gane abin da nake nufi ko? Don da su da yawa ne, ai ba sai an ce halsuna, amma dai ina ganin an ce halsunan ma ai bai karya ka'ida. Shine daidai ko? Yawa, halsuna jam'in halshe kenan ko? Halsunan ku cewa wannan halas, wannan haram. Wannan ayar ta haɗa masu kafa dokoki su ainihin bar na Allah subhanahu wataala ko su soke na Allah subhanahu wataala a kamar majalisa. Daga cikinsu akwai cewa wato dole ne diyarka ba za ka yi mata aure ba sai ta kai shekara 18. Waɗansu sun jajirce irin su Yariman Bakura cewa wannan abin ya saba al'adarmu, ya saba addinin. An yi ta ɗauki ba daɗi, ina jin ko sau uku ne ana jefa ƙuri'a. Ƙarshe dai Allah subhanahu wa ta'ala haqqal haqqa wa batalal batila, ya tabbatar da gaskiya ta samu nasara, ya karya ƙarya. Amma mun ji labarin an ce an dawo da wannan ainihin dokar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce lallai ne a dawo da ita, kuma har shi shugaban majalisar dattawa Mark ya yi magana cewa wai za a sake dawowa da ita. To a nan fatanmu da kiranmu ga 'yan ƙasa gaba ɗaya, mu ainihin tabbatar da cewa waɗanda suke mana wakilci sun tsaya akan kare addininmu da kuma kare al'adarmu. Kuma ba ni tunanin akwai wani Kirista wanda yake da wata hujja da zai ce ainihin addinin Kiristiyaniti ya hana aure, ya ce sai shekara 18. Doka ce wannan kawai ta banza, ta iskanci, ta iya shege, wadda an yi ta ne da biyu, an yi ta ne da biyu don a wulaƙanta, a ainihin tozarta musulunci da musulmi. A wani abu ne ya fito a fili, mafiya yawan 'yan majalisar nan, kamar yadda shi Yarima ya faɗi, da ainihin mafiya yawan sanitocin nan, ba yara ƙanana suke zuwa suna ɗiba suna ɓatawa ba? Sannan sun manta da cewa akwai yara ƙanana waɗanda ba su wuce shekara 13, 14, 15 suna can suna karuwanci ba? Sun manta cewa manya-manyan jami'ai suke zuwa makarantun sakandare suna ɓata yaran mutane waɗanda ba su kai shekara 18 ɗin ba? Duk ba za su ɗauki mataki akan wannan ba, sai akan auren ɗiya akan shekara 18, amin, wai ƙasar shekara 18. Wannan abin ya saba wa dokar musulunci, ya kuma ya saba hankali. Mutane ne masu son barna ta yaɗu a cikin ƙasa, a zinace-zinace da luwaɗi da maɗigo ya ainihin yaɗu ya ɓata al'umma. Allah subhanahu wata'ala kuwa so yake ya tabbatar da maslaha, gyaran al'umma, mazansu da matansu, manya da yara, iyaye su zama cikin karamci da mutunci da saninsu da yardarsu, sun ainihin amince da miji wanda zai aura, Sannan sun tabbatar da cewa wannan yarinya ta kai lokacin da ya kamata a aurar da ita. To wannan doka lallai ne 'yan majalisa su sani, idan suka bari ta wuce, sun cuce mu, sun ci amanar mu, kuma da yardar Allah subhanahu wata'ala za su gani a ƙwaryarsu. Waɗanda suka ainihin tsaya suka goyi bayan lallai a fatali da ita, Allah ya san su. Sannan muna samun labarin su daki-daki, kuma muna faɗi musu hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da yardar Allah, da yardar Allah, duk wanda ya bada goyon baya akan wannan, sai Allah ya tozarta shi, sai Allah ya wulaƙanta shi, sai ya ga ƙarshen shi in Allah ya so ya yarda. Wannan sako ne dukkan ku ku ɗauka ku faɗa wa kowa, ku kai ko ina, ba mu jin tsoro wajen faɗin wannan. Ina fata an fahimta. Me ba ni wannan da wannan dama in faɗi muku cewa akwai Dr. Datti, Dr. Ibrahim Datti Ahmad, shugaban wato Supreme Council for Sharia in Nigeria. Wato kwana 2 da suka wuce an tura mishi makasa don su je su kashe shi, har an yayyanka, an kakkarya wasu wurare, har an shiga. Amma alhamdulillah, Dr. Datti shi ma wannan ya dace da wannan darasin namu. Dr. Datti musulmi ne, ya yarda da Allah. Da aka tattara iyalan shi a cikin ɗaki, ya ce to kun gani ba mu da wani ƙarfi. Ya ce kun ga bindiga ta, ga ta nan a ƙarƙashin gado, ba ma zan taɓa ta ba. Ya ce kowannen ku ya yi alwala, ya yi abin da yake iya wani addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Dr. Datti ya faɗa mini cewa har bakin ƙofa sun zo ƙofar da yake, amma ko taɓa ƙofar ba su ba. Tsammanin mu shine Allah ya rufe ƙofar, ba su ganta ba, tunda har toilet da su duk an buɗe da sauransu. Sannan mu roƙi Allah subhanahu wataala, duk wanda suka shirya wannan makida, Allah ya tona asirinsu. Domin ni kan tunani na ba barayi bane, saboda mun san rawar da yake takawa, mun san irin gudunmawar da yake badawa. So saboda haka mu kan muna tunanin ba barayi bane, akwai dai magana, kuma da yardar Allah, Allah zai tona asiri. Allah ya sauƙaƙe. Alarama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin abin nan bayyana mana irin wannan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, da kuma annabi ainihin Shu'aib, Annabi Yaqub ma an yi wani abu irin wannan a lokacin da abin da ya faru tsakanin ‘ya'yayen shi da ɗan uwansu ya faru, wanda suka zo suka ba shi labari game da ɗan uwa Yusuf alaihi salam. Da suka gama ba shi labari, ya fahimci cewa lallai akwai matsala, kuma an shiga cikin matsala, don haka sai dai a koma ga Allah. Me ya karanta? Allah rama, karanta mana wannan aya ta 18 a cikin sura ta 12. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Fa sabrun.
فصبر جميل.
Wallahu almusta'an.
والله المستعان على ما تصفون.
Annabi Yaqub alaihi salam da yara yan uwan Yusuf suka zo suka bashi labari, ya fahimci an dai kulla makida, sai dai gyaran Allah. Sai ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, ko dai kawai zukatanku sun tsara muku, sun shirya muku wani al'amari da kuke so ku zartar da shi. Fa sabrun jamilun, haƙuri abu ne mai kyau. Annabi Yaqub yayi haƙuri, yayi dauriya. Yana ɗaya daga cikin dalilan hanyoyi na samun nasara, yin haƙuri, yin dauriya. Wallahu musta'an. Annabi Yaqub yayi addu'a, kuma Allah shine abin neman taimako, wato shi nake neman taimakon shi akan wannan ainihin abin da aka kulla. Allah ya tsira da shi. Wallahu musta'anu ala ma tasifun. Allah shine abin neman taimako abin da kuke siffantawa, kuke faɗi na bakunan. Jama'a, abin tambaya anan, Allah ya amsa wa Annabi Yaqubu addu'ar shi ko bai amsa ba? Annabi Yusuf daga rijiya ina ya kasance? Sai Masar. Daga ainihin Masar a wani gida ya yi zango? A fadar sarki. Daga nan ya samu wata jarraba zuwa ga kurkuku, amma dai a ƙarshen finally Annabi Yusuf alaihi salam me ya zama? Ko ba ku da labari? Banda minista ba. Allah ya yi gaskiya ko bai yi ba? Kun gane tasirin addu'a ko ba ku fahimta ba? Kamar yadda wannan bawan Allah da na baku labari yanzu, Dr. Datti, Allah ya kare shi. Fanqalabu Suka juya cikin kaskanci, cikin wulaƙanci, ba tare da sun samu nasara ba. Don haka yan uwa musulmi, Allah mai rahama muke roƙo, kuma daga wurin shi muke neman taimako, ya ba mu ainihin abin nan lafiya da zama lafiya, ya ƙarfafe mu da imani, mu ainihin kasance masu koyi da waɗannan bayin Allah. Allah ya azurta mu ɗaukan darussan wannan sura da yin aiki da su. Ya Allah, nawasina biyadik, makwarkwaɗanmu suna hannunka, dukkan mu ƙarƙashin ikonka muke ya Allah. Allah, kaga halin da muke ciki, kaga halin da musulunci da musulmi suke ciki, kaga irin tashin hankali da bala'i da talakawa suke ciki ya Allah. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muka yi na wannan ainihin abin da sura. Allah ka yaye mana duk abin da ke damun mu, ka ƙara ainihin ɗaukaka musulunci da musulmi, ‘yan uwan musulmai a ko'ina, musamman a irin su Masar da Siriya da sauransu. Allah ka gansu, ka ga irin halin da suke ciki. Ya Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara. Eh? Ba yau an sun kashe mutum 200 da wani abu. Kuma babban abin bakin ciki, wai wanda yake ministan tsaro, ministan tsaro, ministan cikin gida, shine ya yi kira a fito a yi zanga-zanga domin a yi faɗa da su waɗannan bayin Allah da sati 3 suna wuri guda. Kuma kullum da'awarsu zanga-zanga ce ta lumana, ta lumana. Ko jiya na gani suna ɗauke da kati silmiya, silmiya maka wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Amma wai minista ya ce a fito a yi tashin hankali, wai a yaƙi 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda suna sallah, a zo a harbe su, suna sallah a wuri guda. 'Yan ta'adda ya fito da mata da yara ƙanana da jarirai a fili, yana sallah yana addu'a. Wai duniya wannan shine ta'addanci? Don Allah ina so in tambaye ku, daga lokacin da shi wannan ɗan iskan Sisi da wannan ministan na ya yi magana zuwa yanzu, da suwa da suwa waɗannan manyan ƙasashen masu cewa a tsare haƙƙin ɗan adam, a tsare dimokuraɗiyya, a yi mai, suwa suka yi magana? Wani mataki suka ɗauka? Allah kana gani. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka nuna mana ayoyinka akan waɗannan maƙiyanka. Allah kai maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah ka taimaki waɗannan ainihin abin al'umma. Ya Allah, muna roƙonka ka azuta mu da shugabanni na ƙwarai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. To ba mu da lokaci, me haƙuri, idan mun samu dama za mu ƙarasa su zama 11 in Allah ya soya da. Fa'idoji ne wanda za su amfane mu duniyar mu da lahirar mu, a kawunan mu da iyalan mu, dukiyoyin mu, aljanna mu da sauransu. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai wani bawan Allah da ya rubuto takarda, ku yi haƙuri. Kun ga takardar shi, addu'a ce yayi gare mu baki ɗaya, kuma ya gwada yana son don Allah mu sashi a cikin addu'a. Yana da bala'in da ke damun shi, yana da 'ya'ya biyu, Allah ya jarrabe shi. Ba dogon bayani, abin da yake so don Allah mu taimake shi da addu'a. Idan cikin rayuwar waɗannan 'ya'ya, idan Allah ya san masu shiriwa ne, Allah ya shiryar da su. Ya ce don Allah a roƙe shi, in Allah ya san ba masu shiriwa ba ne, Allah ya amshi rayuwarsu, ya huta. Kun ga wannan bala'i ya kai bala'i. ‘Ya'yan shi da cikin shi. Wannan ya cancanta mu taimaka mishi da addu'a. Saboda haka ina roƙon ku don Allah a sanya shi a cikin addu'a. Kuma ina roƙon ku in an zo tarawih, don Allah a sanya shi in an yi sujada, Allah ya shiryar da su. Allah ya shiryar da su. Allah ya sanya maimakon bala'i a gare shi su zama alheri. Su waɗannan bayin Allah, Allah muna roƙonka ka shiryar da su. Kuma Allah ka azurta shi da ‘ya'ya na ƙwarai har yanzu. A wannan kenan, ku ɗan saurara kaɗan. Sai Maslaha, chairman na Salaha Motors.
Ya aiko da bundle 10 na yadi, yadi 100 kenan.
Ya aiko da yadi 100, bandir 10, cewa a sanya a asusun marayu. Allah ya saka mishi. To Allah ya albarkaci kamfanin shi.
Na'am. 5,450.
5,450 a asusun marayu. Allah ya saka musu da alkhairi.
هماز مشاء بنميم.